بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri na hukunce-hukuncen gabbai a wannan tasha tamu ta Africa TV. A yau da izinin Allah Maɗaukakin Sarki za mu ci gaba da karatu da muke yi game da gaba ta biyu, wacce ita ce harshe. Gaba ta harshe. Da wannan gabar mutum na iya aikata alkhairi, da wannan gabar mutum na iya aikata ma abin da yake sharri. Da harshensa mutum na iya aikata abin da zai samu lada, da kuma ma harshensa yana iya aikata abin da zai samu zunubi kamar yadda ya gabata. Daga cikin abin da bawa lallai ne ya aikata da harshensa shine hani gabaran aikata munanan ayyuka, sawa'un a cikin gida kai kuma a waje ne kuma a ina ya ga wannan, kamar yadda ya gabata. Da me zai hana? Ya hana daga cikin abin da ake hana munanan ayyuka da shi akwai harshe, ya yi magana da hikima, haka nan ya bayyana hukunci. To wannan yana daga cikin abin da ke iya zama dole akan mutum. Har ila yau daga cikin abin da ke zama dole akan bayi su yi shine kira zuwa ga addini na Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki na cewa waltakun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lalle a sama daga cikin ku al'umma, a samu mutane waɗanda suke masu kira zuwa ga alkhairi, masu kira zuwa ga musulunci, masu bayyana wa mutane menene musulunci don su gane shi kuma su karɓi saƙo na addinin musulunci. Wannan yana daga cikin abin da yake farilla ne, amma wadda wasu na iya ɗebewa wasu. In an samu mutane masu yawa wadda yawansu ya gamsar ya isa, to shikenan suna kuma yin wannan aikin daidai wa daida, to bai zama dole akan kowa akan sauran ɗaiɗaikun mutanen ba. Amma idan ba a samu kowa ba, to zunubin zai shafi kowa da kowa, duk wanda yake ahali ne na wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki cikin Alqur'ani mai girma ya bayyana mana cewa kiran mutane zuwa ga addinin Allah madaukakin sarki aiki ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma aiki ne na duk wani mabiyi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yana cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Kace da su hadhihi sabili, wannan shine tafarki na, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah madaukakin sarki, zuwa ga Allah shi shi kadai, zuwa ga bautar Allah madaukakin sarki, ala basira, akan ilimi da hujja, ana wa man ittaba'ani, da ni da duk wanda ya bi ni. Kenan duk mabiyin manzo sallallahu alaihi wasallam yana da wannan aikin da zai yi da harshe nasa, kira zuwa ga addinin Allah madaukakin sarki. Hakan nan wajibi ne akan musulmi ya faɗi da harshen sai ya faɗi alkhairi ko kuma ya kame ya shiru. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yayi imani da Allah, yayi imani da ranar ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya yi shiru da bakinsa. Ya faɗi alkhairi, abinda zai ƙara al'umma a addininsu, abinda zai ƙare su a lafiyarsu, abinda zai ƙare su a mutuncinsu, abinda zai ƙare su a iliminsu da fahimtarsu da saninsu, abinda ma zai ƙare su a dukiya tasu, abinda zai ƙare su a tsaronsu da makamantan wancananka haka, abinda zai sa su samu daɗin kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. In ba zai faɗi alkhairi ba, to lallai ne ya kama bakinsa ya yi wato ainihin shiru hakan nan. Har ila yau misalin wannan, duk abin da zai ƙara danƙo na zumunci tsakanin 'yan uwa, tsakanin dangi, shi ana mutum ya faɗe shi. Amma abin da zai kai ga a yanke zumunci, to ba a san mutum ya zama Ya faɗi yana irin waɗannan maganganu. Misalin ire-iren abin da alkhairi ne, akwai gaisuwa. Mutum ya gaida mutum, ya musu ma assalamu alaikum. Wannan abu ne da ake son sa, kamar yadda ya tabbata a hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, haƙƙin musulmi akan musulmi ɗan uwansa, idza laqitahu fasallim alaihi, idan ka gamu da shi ka yi masa sallama, ka ce assalamu alaikum. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa wannan aiki ne mai tarin ladan gaske. Wani ya shigo ya ce assalamu alaikum, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce 10, ma'ana lada 10. Wani ya shigo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce 20, ma'ana lada 20 ya sama. Wani ya shigo ya ƙarasa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce 30, ma'ana lada 30. Allah ya gaya mana ƙarara cikin Alƙur'ani mai girma, wa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah mubarakatan tayyiba. Gaisuwa idan kuka shiga gida ku yi sallama wa junanku, gaisuwa ce saukakkiya daga Allah maɗaukakin sarki mai tarin albarka. Ka gaida mutane kuma a baka lada, kuma ka musu addu'a alal misali, kuma ka ba su alƙawari. Domin sallamar ka wa mutane addu'a ce, sallamar ka wa mutane alƙawari ne cewa ba fa za ka cutar da su a mutuncinsu ba, kuma a dukiyarsu ba, kuma a jikunansu, kuma a rayuwa nasu hakan nan. Shi yasa Allah ya karantar da mu yana cewa fasfah anhum wa qul salam. To wannan yana daga cikin abin da ake yi da harshe. Har ila yau taya su murna yayin da wani abu na alkhairi ya same su, ƙarfafa musu gwiwa, yi musu ta'aziyya yayin da wani abu na rashin jin daɗi ya sauka a gare su, kamar mutuwa da makamantan a wancananka hakan nan. Ana son wa yubahu lahu al-kalamu fi ma laysa fihi adha. Sa'annan duzance da musulmi zai yi ya tabbata babu haramci ciki. Duk maganar da mutum zai faɗa ya auna ta, ya ga cewa in ba haramun bace kuma ba mai cutar da wani bace ita wannan maganar ba, ba mai cutarwa ba tare da haƙƙi ba, to wannan maganar yana iya faɗin wannan maganar takan zama mubahun hakan nan. Har ila yau daga cikin abin da mutum zai yi da harshensa wadda ake so cikin zamantakewa namu, cikin mutum in ya so wani mutumi domin Allah ya gaya masa, man ahabba shakhsan fillahi falahu an yukhbirahu. In ka so wani mutumi domin Allah ka so shi, to za ka iya gaya masa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, wani ya shuɗe, wani ya ce ya Rasulullah, ina ƙaunar wani, ina son sa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shin ka gaya masa? Ya ce a, ya ce gaya masa. Saboda haka kana iya gayawa mutum cewa kana son sa domin Allah maɗaukakin sarki, shi ma ya maida da yi maka addu'a, ahabbaka Allah alladhi ahbabtani min ajlihi. Hakan nan ana son yaba wa wasu masu ƙoƙari domin su ci gaba da, domin a ƙarfafa musu gwiwa. Wannan babu laifi, matuƙar an aminta da cewa hakan nan ba zai sa su canja su zama masu yi domin riya, su zama masu yi domin wannan yaban hakan nan ba. Maimakon wato ainihin kushewa, yana da kyau ma'ana yabawa waɗanda suka cancanci yabo da harshe ta hanyar yi musu addu'a da makamancin wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa ya gaya mana yana cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, wanda ya aikata muku wani abu kyakkyawa to ku saka masa. Fa in lam tajidu, idan ba ku da abin da za ku saka masa da shi, fa qulu jazakallahu khaira, ku masa addu'a ta Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi hakan nan. Duk wani zance kuma mun gama mun yi magana game da zantuttuka, abin da ya zama tilas mutum ya faɗa da harshensa, da abin da kuma ake son mutum ya yi da harshensa, da kuma abin da aka yajje wa mutum yana iya faɗi da harshensa. Magana za ka yi ka tabbata ba haramun ba ce ɗaya, na biyu kuma kada ta zama mai cutar da wani mutum, mai karyawa mutum zuciya. Alal misali, wani lokaci mukan yi sakaci, ka ga mutum wani abin damuwa ya same shi, maimakon ka ce Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, sai ka ga wani yana ayya ko an cutar da an maka kaza, sai ya daɗa karya masa zuciya. To lallai ne a lura da ire-iren waɗannan ma a nisa, a guji irin wannan, sai dai a masa addu'a ta ƙarfafawa, a kuma ƙarfafa wa mutum gwiwa. To a yanzu za mu so mu magana ne game da zantuttuka, furici Da yake haramun ne akan bawa. Qala, yana cewa anan, wa yahrumu al-kalamu alladhi yufdi ila qat'i rahim. Duzance da zai iya kaiwa ga yanke zumunci, ya raba zumunci, to mu gane cewa ba a fasan wannan zancen. Wannan zancen haramun ne alal misali yinsa, musamman ma ƙarya domin a raba zumunci, a zage-zage da makamantan wannan, a yi ta domin kawai a raba zumunci tsakanin wani da wani. A'a, a ziga wani ka daina kula ɗan uwanka, a'a, a ziga wani kakka bai wa ɗan uwanka, kakka yi kaza, ana hana shi aikata abinda Allah madaukakin sarki ya ce ya aikata. To irin wannan zancen zance ne wadda yake a haramun ne yinsa hakan nan, dole ne a kula da wannan. Allah ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah madaukakin sarki yayi umarnin cewa a sadar da shi. To wannan bai zama daidai ba. Hakan nan duk wani zance wadda yake kafirci ne, duk wani zance wadda yake zagin Allah ne ko zagin manzo ne sallallahu alaihi wasallam ne, ko ƙaryata Allah ne ko ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam, duk ire-iren waɗannan zantuttukan suna daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta. Idan ko mutum ya aikata, babu shakka in bai tuba ba zai gamu da fushi na Allah maɗaukakin sarki, ya gamu da azaba ta Allah maɗaukakin sarki. Hakan nan al'amru bil munkari, yin umarni da mummuna abu Allah ya haramta shi, ka ce da wani ya yi ko ki ce da wata ta aikata wannan abin da Allah ya haramta, wannan haramun ne mai girman gaske. Wannan siffa ce ta waɗanda Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma cewa munafiƙai suke. Allah ya ce wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum. Allah ya gaya mana cewa munafiƙai maza da munafiƙai mata shashin su na tare da shashi. Ya ce ya'muruna bil munkar, suna umarni da a aikata mummuna, suna hana mutane aikata kyakkyawa. To lallai kada mutum ya kuskura da harshensa a ce ya aikata irin wannan. Wannan suna daga cikin abubuwan da ba a yi da harshe. Allah madaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure cikinsa Allah madaukakin sarki ya yafe mana, tare da fatan za a ci gaba da bin mu domin sauraron ci gaba da wannan karatun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.